Iran ta yi barazanar katse jigilar makamashi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar EU ta jaddada goyon bayan tsaro da kuɗi ga Ukraine don kare kanta daga barazanar mamayar Rasha. Kotun Kenya ta ƙi amincewa da buƙatar Rastafarian kan amfani da tabar wiwi. Rahotanni daga Tehran na cewa sama da mutane 260 sun jikkata, sojojin gwamnati bakwai sun mutu a sabbin hare-haren da Amurka ke zafafawa ta sama a Iran. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaba Trump ya jaddada sake toshe jiragen Iran a mashigin Hormuz. Rundunar dakarun juyin juya halin Iran ta yi barazanar daƙile makamashi a ilahirin yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin ramuwar gayya. Rahotanni na cewa ana jin ƙararrawar gargaɗi na makamai masu linzami a ƙasashen Bahrain da Kuwait da safiyar Laraba. Jordan ta yi iƙirarin kakkaɓo makamai masu linzami guda uku da Iran ta harbo daga sararin samaniyarta. Yanzu haka dai batun yadda za a sake buɗe mashigin Hormuz da ke zama babbar hanyar jigilar kashi 1 cikin 5 na cinikin man fetur da iskar gas a duniya na zama babban ƙalubale ga Amurka tun bayan da Iran ta nuna tasirin ikonta a farkon yaƙin. Amma a nata ɓangaren, rundunar sojin Amurka ta sanar cewa ta kawo ƙarshen hare-haren da ta kai kan cibiyoyin sojojin Iran a kusa da mashigin ruwan Hormuz. Shugaban hukumar zartarwa ta ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta sanar da wata sabuwar yarjejeniyar ƙara haɓaka haɗin gwiwa wajen ƙera jiragen yaƙi marasa matuƙi da Ukraine. Von der Leyen ta bayyana hakan ne a birnin Kyiv bayan karɓar lambar yabo daga shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. A cewar ta, yarjejeniyar za ta haɗa fasahar da Ukraine ta samu sakamakon yaƙi da Rasha cikin shekaru fiye da 4 da kuma ƙarfin masana'antun ƙasashen Turai. Tuni Ukraine ta ƙulla irin waɗannan yarjejeniyoyi da wasu ƙasashen Turai da kuma ƙasashen yankin Gulf, inda take samar da tsarin fasahar jiragen yayin da ƙasashen ke zuba jari tare da ba wasu kayan aikin soja. A nasa ɓangaren, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce yanzu Ukraine na ƙera jirage miliyan 10 a duk shekara, kuma tana da burin ninka wannan adadi tare da haɗin gwiwar ƙasashen ƙawancenta. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana goyon bayansa ga wanda ya kafa kamfanin My Pillow, Mike Lindell, domin tsayawa takarar gwamnan jihar Minnesota. Trump ya bayyana Lindell a matsayin ɗaya daga cikin fitattun masu kishin ƙasa a Amurka, yana mai cewa yana son dawo da martabar Minnesota kuma zai iya jagoranta jihar yadda ya kamata. Mike Lindell ya shahara ta hanyar tallata matasan kai na kamfaninsa a talabijin, sannan ya kasance ɗaya daga cikin manyan magoya bayan Trump. Har ila yau ya daɗe yana goyon bayan ikirarin Trump na cewa an yi magudi a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020, duk da cewa kotuna da hukumomin zaɓe sun yi watsi da wannan ikirari. A gefe guda, Trump ya sake sukar gwamnan Minnesota mai barin gado Tim Walz, yana zargin gwamnatinsa da gazawa da kuma rashin kula da yadda ake kashe kuɗaɗen tallafin kula da yara, zargin da Walz ya musanta. Wata babbar kotu a Kenya ta yi watsi da buƙatar ƙungiyar Rastafarian ta bawa mambobinta damar amfani da tabar wiwi saboda dalilan addini. Ƙungiyar ta shigar da ƙarar tun shekarar 2021, tana mai cewa amfani da tabar wiwi ya ɗaya daga cikin tsarabar ibadarta, kuma kundin tsarin mulkin ƙasar ya bata 'yancin gudanar da addinin nata. Sai dai kotun ta ce ba a gabatar da hujjar da ke nuna cewa amfani da tabar wiwi wajibi ne a cikin addinin Rastafari ba, don haka ba za a ware su daga dokokin hana miyagun ƙwayoyi ba. Dokar Kenya ta tanadi ɗaurin shekaru har 10 tare da tara mai tsanani ga duk wanda aka samu da tabar wiwi. Ɗaya daga cikin masu gabatar da ƙarar, Rasdimo, ya bayyana hukuncin a matsayin ci gaba da amfani da dokokin mulkin mallaka da ke daƙile al'adun ruhaniya na Afirka, yayin da lauyan ƙungiyar ya bayyana aniyar su ta ɗaukaka ƙara. Dan adawar siyasar Uganda Kizza Besigye ya ƙi amincewa da lauyoyin da gwamnati ta zaɓa masa domin kare shi a shari'ar cin amanar ƙasa da ake masa. Besigye da ya daɗe yana adawa da shugaba Museveni yana tsare tun ƙarshen shekarar 2024 bayan da aka kamo shi a Kenya aka mayar da shi Uganda. Ya shaida wa kotu cewa yana da cikakken yarda da lauyoyinsa na asali, amma an kama ɗaya daga cikinsu yayin da aka hana wata babban lauya daga Kenya shiga Uganda. Alƙalin ya ba shi wa'adin makonni 2 ya zaɓi lauya daga jerin sunayen da kotu ta amince da su, sannan ya ɗage shari'ar zuwa ranar 29 ga watan Yuli. Lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce an tsoratar da lauyoyin Besigye, kuma hakan ya nuna yadda ake matsa lamba kan masu adawa da gwamnati. Besigye ya ce baya ganin za a yi masa shari'a ta gaskiya, yana kuma zargin gwamnati da hana shi beli da kuma samun kulawar lafiya. To iyakacin abin da ya sauwaka kenan.
To a gaishe ki Khadija Ahmad Rufa'i da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku ji yadda masana tattalin arziki ke sanya ayar tambaya kan moriyar da Afirka ke ci daga jarin da ƙasashen yankin Gulf ke zubawa na biliyoyin kuɗi a nahiyar. Muna tafi da shirin mata da ƙananan yara na Abu Namu da kuma darasin rayuwa. To amma bari mu fara da dambarwar siyasar tarayyar Najeriya. Yayin da babban zaɓen Najeriya mai zuwa ke ƙara gabatowa, majalisun dokokin ƙasar na yunkurin sauya fasalin dokar zaɓe da nufin baiwa kansu man kariya bayan wadda ake amfani da ita a wannan lokaci ta janyo wa wasu mambobin asarar kujerunsu sanadiyar babakiran da gwamnoni suka yi a cikin tsarin fitar da 'yan takara. To sai dai wasu 'yan majalisar na kallon yunkurin a matsayin wata fargajaji, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Abuja, Ubale Musa.
Akalla dattawa kusan 40 ne ko bayan wakilan da ke da daman gaske suka yi asara ta kujerar yin dokar a ƙarƙashin dokar zaɓen da ta sulhu ko takara ta kai tsaye wajen fidda gwanayen jam'iyyu na ƙasar. Sashen kuma da ya zama kafa da ƙila babbar dama a tsakanin gwamnoni da suka sa kafa suka tada 'yan dokar a cikin neman cika buri na siyasa. Tun dai shugaban majalisar dattawa ta ƙasar kuma jagora ga ɓangaren yin dokokin ya ce suna tunanin gyara a cikin dokar zaɓe da nufi na ba da kariya ga masu yin dokokin da ke zuwa a nan gaba. Tun dai zuciya cikin zauren dokar ke tafasa bisa da dokar da kila mahali na ɓangaren zartarwa ya kai ga masu yin dokokin ƙirga asarar da ke girman gaske. Sanata Garba Musa Mai Doki dai na wakiltar mazaɓar Kebbi ta Kudu kuma ɗaya a cikin 'yan dokar da suka rasa dama ta saka takara ƙarƙashin inuwar APC mai mulki.
Shekara 3 da muka yi muna majalisa, shugaban ƙasa bai taɓa ba mu ko kwabo na constituency project ɗin nan ba. Komin da ake son ka gida ana hushi da kai cewa kai baka kawo komi ba, to ya za a yi ka kawo komi bayan shi shugaban ƙasan budget ɗin Najeriya da duk muke approving bai taɓa implementing ɗin shi ba? Mu ma da muke wakilan mutane, kuɗin constituency project ɗin mu bai kai ko 1% na budget ɗin Najeriya bai kai ba. Ya ba mu saboda mutanen mu su san akwai gwamnati, ya hana. To ya za a yi a ce mutane su dawo? Ai ita kujera ta jama'a ce, ba wanda isa a kare kujerar shi a ce kada wani ya nema. In ana so a kare 'yan majalisa su rinka dawowa, sai a sa cikin doka constituency project da an yi appropriation daga treasury a cire kuɗin constituency project a biya, ba sai an biya ta gwamnati ba.
Bore a cikin zauren dokar da na iya jawo tsaiko ga Abuja da take buƙatar haɗa kai da nufin cika burin mulki a shekarar zaɓen da ke da tasirin gaske. To sai dai kuma kowa take shirin da ta kaya a raguwa na lokaci cikin zauren dokar da daga dukkanin alamu neman ba da kariya da sunan gyara dai ya ɓata rai cikin zauren dokar. Honorable Alhassan Ado na zaman shugaban 'yan majalisar wakilan arewacin tarayyar Najeriya a zauren dokar.
Matukar tsarin mulkin Najeriya da muke tare da shi a yanzu shine yake aiki, to ba na tsammanin akwai wata doka ko wani yanayi da za ka iya yi na gyara dokar zaɓe a irin jam'iyyun da muke da su a Najeriya, ka yi tunanin za ka iya yin wani al'amari a jiha ba tare da abin da gwamna na wannan jihar yake so ba, ko ka ce a yi zaɓe tinki ƙato bayan ƙato, ko kuma a yi zaɓe ta fuskar sulhu da maslaha. Still dai gwamna na wannan jiha ɗin yana da edge over any other stakeholder a wannan jihar wajen gudanar da abin da shi yake so ya gudanar. Maganar kuma a yi tunanin wai a'a, yanzu bari mu gaggauta kamar an yi fargajaji a yi doka ko a sake gyara dokar zaɓe, ba na tsammanin abu ne wanda zai iya yin tasiri a daidai wannan lokacin. Ana gab da zaɓe yanzu ƙasa da wata 6, kuma daga lokacin da ya zama na zaɓe ya yi ƙasa da wata 6, to tsarin mulkin Najeriya ya haramta wa kowace majalisa da ta yi wata doka da za ta saba da abin da ake da shi a ƙasa, musamman idan dokar nan ta shafi harkar zaɓe.
Tarayyar Najeriya dai na sahun gaba cikin ƙasashe da mafi yawa na masu yin dokokinta ke zaman 'ya'yan mama masu guntun kwana. Kuma ana dai kallon karuwa ta faɗuwa cikin zauren dokar na tasiri a cikin rushewar tsarin da mai da masu yin dokokin magen lami da ba su cizo balle su ya kusa sakamakon tsoron ɓata ɓangaren zartarwa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna kan batun da ya shafi siyasa tare Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta PDP tsagin ministan Abuja Wike ta tsaye da Alhaji Babangida Modibo Umaru daga jihar Adamawa a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ga Chief Sunday Ono. Hakan ya nuna cewa jihar na da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC kenan da kuma mataimakin shugaban ƙasa daga wata jam'iyyar ta PDP kenan. Da ko menene tasirin hakan ga al'ummar jihar Adamawa? Ga wakilin Mubarak Aliyu sai bayar da ƙarin bayani.
Zaɓin Alhaji Babangida Modibo Umaru da jam'iyyar PDP tsagin Wike ta yi a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya sake buɗe sabon babi a siyasar jihar Adamawa, bayan da ita ma a baya jam'iyyar ADC ta tsaida Alhaji Atiku Abubakar Da ke zama ɗan jihar Adamawa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Masu sharha na ganin hakan ya sake ɗaga kimar siyasar jihar. Sai dai suna mai cewa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP ba wani ficaccen ɗan siyasa ba ne a jihar. Farfesa Mahadi Abba shine shugaban tsangayar kimiyyar siyasa a Jami'ar Modibbo Adama da ke birnin Yola.
Zaɓin wannan mutumin akan cewa shine mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ba wanda ya san shi a Adamawa ma, balle ma mu yi maganar North East ko kuma mu yi maganar Najeriya gaba ɗaya, kaga akwai matsala. In ka ce waye mataimakin shi Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi, kowa ya san shi. In ka ce waye mataimakin shi to Labour Party, kowa ya san shi, yayi gwamna shekara 8, yayi minista, yayi wannan. In ka ce waye mataimakin shi shugaban ƙasar Najeriya yanzu, wato Kashim Shettima, shi kaga shi ma mutum ne wanda ya yi gwamna, ya yi sanata. To yanzu waye shi mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP? Ba wanda ma ya san shi. Shi shugaban ƙasar ma da kansa tukuna waye san shi?
A ɓangaren jam'iyyar PDP tsagin Wike a jihar Adamawa, ta bakin sakataranta Alhaji Shekarau Yarima, ya shaida cewa jam'iyyar tasu bata yi zaɓen tumun dare ba, domin kuwa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar a baya ya riƙe mukamai da a yanzu ya cancanta ya zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar.
Alhaji Babangida Modibo ya daɗe yana siyasa, kuma kafin a bashi wannan matsayi na mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar mu ta PDP, shi ne mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na shiyar Arewa maso gabas. Ita kanta jam'iyyar PDP ba a bace da za a yi watsi da ita ba, duba da cewa jam'iyya ce ta asali.
To ko me 'yan jam'iyyar adawa ta ADC ke faɗi kan wannan zaɓin? Mr. Martin Dixon shine kakakin jam'iyyar ADC a jihar Adamawa.
Ba tasirin da za ta yi, ba zai rage mana kuri'u ba. Dalili kuwa shine in ka duba sosai za ka ga cewa wannan PDP da ta ba wa mataimakin ɗan takarar shugaban kasanta tiketi daga Adamawa, PDP ce da za mu ce tamkar APC ce. Shi Barista Nyesom Wike yana wa APC ne aiki, yana wa Bola Ahmed Tinubu ne aiki.
A gefe guda kuwa jam'iyyar APC da ke mulki na cewa su yanzu abun da ke gabansu shine neman samun nasara a zaɓen shekarar 2027, kuma baiwa ɗan jihar Adamawa takarar mataimakin shugaban ƙasa ba zai rage su da komai ba. Honorable Muhammad Mayas shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC a jihar Adamawa.
Wa aka ba wa mataimakin shugaban ƙasa har ma ya zamanto mata wani cece kuce ba. Su zargin da su jam'iyyar ADC ta yi na cewa jam'iyyar PDP tana mana aiki, magana ne suke yi. Mu duk jam'iyyun ma in sun ga mun cancanta su mana aiki, wannan muna musu maraba da zuwa. In kaga jam'iyyar tana mutum aiki, to cancantan mu ne ya kai. Ita ma jam'iyyar ADC in ta ga mun cancanta ya kamata ta mana aiki, to ita ma tana iya isowa.
Yanzu da ya rage ƙasa da watanni 6 gudanar babban zaɓe a Najeriya, lokaci ne kawai zai iya nuna tasirin jam'iyyar PDP yayin da take fama da rarrabuwar kawuna. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To kada ku shafa, kuna tare da zangon na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tare Jamus. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM a nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Muna kuma gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalubi DW Hausa. Tumadalla. Matasa da sauran al'ummar gari a jamhuriyar Nijar sun shiga aikin gayya wajen gyaran magudanan ruwa a wannan lokaci da damuna ta kankama a ƙoƙarinsu na kauce afkuwar ambaliyar ruwa, wato afkuwar ibtila'in ambaliyar ruwa da aka saba fuskanta a duk lokaci irin wannan. Ga wakilinmu na Damagaram Larwana Malam Hami da ƙarin bayani.
Daga farko kan zuwa tsakiyar damuna lokuta ne da fargaban ambaliyar ruwa ke mamaye zukatan al'ummar ciki da wajen birnin Damagaram. Birnin da ke kumshe da manyan tabakuna gabas da yamma, kudu da arewa. Tabakunan da ke karɓar ruwan damina daga kwalbatocin cikin gari da ke fuskantar cushewa sakamakon ƙazanta wacce duk shekara hukumomi ke korafi a kai. Inda a duk shekara ambaliyar ruwa ke shafar dubban jama'a tare da haddasa asarar rayuka da ta dukiyoyi. To sai dai a bana ƙungiyoyin matasa daga shiyoyi daban-daban Sun ƙudiri aniyar gudanar da ayyukan kandagarkin matsalar ambaliyar, kamar yadda Ma'azu Mamman daga shiya ta uku da ke zaman godaban ambaliyar ruwa ke cewa.
Ƙarar Lola Hamma unguwa ce wanda akwai wanda yanzu tuni sun bar gidajensu, amma hanzu ba a magance ambaliyar ruwa wani ba. Kuma in ka ɗauka unguwa ta biyu, karce Aliyaro, in aka yi ruwa, an ka ɗauka lungun makaranta, tun mutane suna kira magina, yau har sun zama magina su da kansu saboda ƙalubalen ambaliyar ruwa. Kaga akwai tashin hankali.
A can kuma shiya ta huɗu, zauren shawara na matasan ne. A jagorancin shugabansu Malam Sula Umar Faruk, suka ce ambaliya iftila'i ne mai ban tsoro, ta la'akari da yadda gidaje da dama ke maƙwabtaka da makwantar ruwa.
Gaskiya abun tsoro ne, kuma abun a ɗauki mataki ne domin a yi rigakafi tun da wuri. Kamar in ka ɗauki irin su Kanya, Kanya Roba, wajajen wannan a can dama kusan makwancin ruwa ne. Ya kamata a ɗauki mataki saboda yanzu ruwan wannan da aka wara mai ƙarfi, inda ya tashi aka yi ruwa, to ƙara tashi yake.
Haka su ma dai matasan ƙungiyoyin taimakon kai da kai a ƙarƙashin haɗaka da ake kira coordination. Ta bakin Musa Badamasi Consul, tarukan faɗakar da jama'a suka yawaita don kowa ya kama jikinsa.
Har wanda ma suke nesa da tabakunan ana yi sako ya kai musu don saboda takan iya idan ambaliyar ta cinye wanda suke kusa, kuma ta shahi wanda suke nesa da tabakun.
Duk da gudunmawar da ƙungiyoyin matasan ke yi da ma ƙungiyoyin taimakon kai da kai. A nata ɓangare, ma'aikatar magajin gari wacce ke da nauyin yasar gadoji da gyaran hanyoyi, tun da jimawa ta ƙaddamar da wannan aiki, in ji Alhamidan, jagoran kwamitin tsafta.
Muna da aikuna da dama wanda muke yi, tone gadodi aikinmu ne. Yanzu ke da damana ta kama, da kwai aiki da dama wanda yake ma'aikatar ga ita ce take yin su. Daidai ƙarhin da gare mu ne muke yi, tunda abun mai yawa ne.
A yanzu haka dai a duk ranakun ƙarshen mako ana samun wakilan ƙungiyoyi masu gudanar da aikin faɗakarwa da kuma ma'aikatan ƙaramar hukuma suna aikin shara da kuma yasar gadoji. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
Masana tattalin arziki na sanya ayar tambaya kan moriyar da nahiyar Afirka ke ci a jarin da ƙasashen yankin Gulf ke zubawa na biliyoyin kuɗi a nahiyar, waɗanda suka shafi fannonin tashoshin jiragen ruwa da makamashi da noma, har ma da albarkatun ƙasa. Ga Abdurrahman Hassan da ƙarin bayani.
A kwanan baya an sanar da cewar kamfanin ADNOC Distribution na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya sayi tashar samar da mai na Shell a Afirka ta Kudu kimanin dala biliyan 1 na Amurka. Wannan ya tabbatar da samun damar shigar Abu Dhabi zuwa babbar kasuwar mai a Afirka. Ƙasashen Gulf sun daɗe suna faɗaɗa tattalin arzikinsu a nahiyar Afirka, duk da ragowar da ake samu a wasu lokuta. A cewar ƙungiyar bincike ta Birtaniya Chatham House, ƙasashen sun zuba jari na sama da dala biliyan 100 a Afirka a cikin shekaru 10 da suka gabata. Kimanin dala biliyan 59 daga cikinsu sun fito ne daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kana dala biliyan 26 daga Saudiya. Ga ƙasashen Gulf, Afirka ba ta da wani shamaki, in ji masanin kimiyyar siyasa Stefan Roll na cibiyar harkokin ƙasa da tsaro na Jamus SBP da ke a birnin Berlin.
Naja, zunächst einmal ist es halt die direkte Nachbarschaft, also insbesondere wenn wir über Ostafrika
Da farko dai akwai kusanci na kai tsaye, musamman ma idan ana magana game da ƙasashe na gabashin Afirka. Hakika, ƙasashen na Gulf suna ganin mahimmancin wannan ƙasashe a fannin kasuwanci. Amma dai abin da ya canza tabbas a cikin 'yan shekarun nan shine cewa ci gaban tattalin arziki a Afirka da kanta ya zama abin sha'awa ga ƙasashen Gulf. Akwai dangantaka da yawa tsakanin waɗannan ƙasashe da ƙasashen Afirka. Misali, idan aka yi la'akari da batun ma'aikata baƙi da ke zaune a ƙasashen na Gulf. Don haka, ban ga wani abin mamaki ba kwata-kwata na yunƙurin ƙasashen na yankin Gulf na saka jari a nahiyar Afirka. Ƙasashen dai na yankin Gulf na ta yin ƙoƙari ne na rage yawan dogaro da tattalin arzikinsu kan mai da iskar gas. A cewar bincike da Chatham House, Brookings Institution da Bankin Raya Afirka AFDB suka gabatar, hankalin waɗannan ƙasashe na Gulf ya fi karkata ne zuwa makamashi, tasoshin jiragen ruwa, sufuri, noma da muhimman kayan masarufi. Suna kuma ƙarfafa hanyoyin samar da abinci da samun damar albarkatun ƙasa kamar su jan ƙarfe, uranium, cobalt, zinare da lithium wanda ake buƙata don ƙera batira na motoci masu amfani da lantarki. Saudiya da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na zuba jari ne musamman a fannin makamashi da ake sabuntawa da sarrafawa da kuma rarraba kayan mai. Ga ƙasashe da yawa na Afirka, zuwan waɗannan ƙasashe na Gulf Ya zo daidai lokacin da ya dace, saboda buƙatu na kuɗi na nahiyar Afirka na ƙaruwa yayin da tattalin ci gaban ƙasashen yamma ke raguwa, kana China na rage ba da rance. Saboda haka jarin da ƙasashen Gulf ke zubawa zai iya taimakawa wajen cike gibi na kuɗi. Sai dai haɗarin da ake gani akan wannan hulɗa shine cewa.